Bayan shafe kwanaki a ziyarar ƙasashe uku na ƙetare da suka haɗa da Burkina Faso da Togo da Nijar da ambasadan zaman lafiya Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka ya kai, shehin malamin ya samu dawowa gida Najeriya cike da ɗimbin nasarori dangane da tafiyar. Tafiyar wacce ta samu nasarori kamar yadda ya bayyana, ya yi ta ne da manufar ɗabbaka zumunci da inganta zaman lafiya a tsakanin ƙasashen Afirka.
Ai mu kanmu da ke gudanar da wannan aikin ba mu san girman tasirin wannan aiki a ƙasashen Afirka ba sai da muka yi wannan rangadi. Domin duk ƙasashen da muka je ɗin nan za ka samu kowa ashe ya gaji da irin waɗannan fitintinu wanda aka fake da sunan addini ana yin su. Kowa ba abin da yake fata sai zaman lafiya. Saboda babu wata al'umma da ta taɓa samun ci gaba face sai in akwai zaman lafiya. Shi yasa dukkan ƙasar da muka je, abin da muke nuna ma hukumomin da ke ƙasai da kuma sauran masu hannu da shuni shine a mai da kai ɓangaren samar da ayyukan yi. Domin in ana samun ayyukan yi a ƙasashe yana sa mutane su daina yin mummunan tunani, saboda kowa in ya tashi akwai inda zaya. Na biyu kuma a karkata a ɓangaren ba mutane ilimi, saboda akwai ilimummuka yanzu na zamani waɗanda duk mutumin da ke da ilimi to kullum fatan shi ya za a yi ƙasar shi ta ci gaba, ta tadda ƙasa kaza ko kuma ta wuce ƙasa kaza. Ya zama mutum yana da kishin ƙasa, tunanin shi ya za a yi al'umma su ci gaba. Kuma kada mutum ya riƙa yin tunanin kanshi shi kaɗai, ya riƙa tuno yaya ƙasa ta za ta kasance nan gaba.
Kasancewar irin tarbar da Sheikh Masussuka ya samu daga mutanen ƙasashen, ya ce wannan ya ƙara mashi ƙwarin gwiwar ci gaba da wannan aikin alheri. Sheikh Masussuka ya ce a shirye yake ya ci gaba da wayar da kan jama'a dangane da mahimmancin zaman lafiya da kiyaye dokokin ƙasa, musamman ma a yanzu da ya kasance an karrama shi a matsayin ambasadan zaman lafiya. Sheikh Masussuka ya kuma yi kira ga al'umma, musamman ma matasa, da su ci gaba da dagewa wajen neman ilimin addini da na zamani tare da kama sana'a domin kaucewa faɗawa wani hali maras kyau. Ismail Abba, Jakadiya Reporters.